Wata sabuwa yanzu-yanzun wata babbar kotu ta yanke ma mahaifin shugaban 'yan bindiga tare da shi da ƙanwarsa ɗaurin shekaru 40 a gidan yari. Su dai wannan uwa da 'ya lalle ana zargin suna taimaka ma wancan ƙasurgumin ɗan bindiga, wanda kuma jami'an tsaro suka so su ba da bayanai akan wannan shugaban 'yan bindiga, amma kuma suka ɓoye. Wannan dalilin ne ya jawo aka yanke musu wannan mummunan hukunci. Domin kowa dai ya san cewar da dama gwamnatocin ƙasar nan suna ƙoƙari domin su tabbatar da cewar wannan matsala na rashin tsaro da ake fama da ita a ƙasar nan tamu Najeriya, lalle an samu an kawo ƙarshenta ba tare da wani ɓata lokaci ba. To amma sai dai irin waɗannan miyagun mutane wanda muke tare da su, wanda ko da wane lokaci shine ba su so su ba jami'an tsaro haɗin kai, wanda kuma a ƙarshe lalle su ne babban matsalar ƙasar nan tamu Najeriya. To amma ko da wane lokaci irin waɗannan munafukai idan ya zamanto ana kama su ana yanke musu irin mummunan hukunci kalan wannan, to lalle za ka ga ko da wane lokaci bakin gwargwado suna tsayawa suna faɗa mutane gaskiya yadda ya kamata. Amma idan ya zamanto lalle irin waɗannan masu ɓoye bayanai lalle ana ƙyale su, to za ka ga lalle ɓarna kullum tana ci gaba da faruwa. To ka ga dole kuwa lalle ya zamanto jami'an tsaro su ƙara daƙe dantse da kuma talakawan gari duk inda suka san cewar akwai irin waɗannan mutane masu ɓoye bayanai ga 'yan bindiga, to lalle a yi ƙoƙari a tona musu asiri, domin duk inda suke lalle a shiga a kamo su kuma a hukunta su daidai da abin da suka aikata. Kowa dai ya san wancan shugaban 'yan bindiga Kacalla, lalle an san ɗan ta'adda ne, wanda kuma yana daga cikin manya-manyan yaran Bello Turji, wanda kuma kowa ya san dai Bello Turji shine shugaban su gabaki ɗaya na ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma Bello Turji shine ya addabi yankin Sokoto da Zamfara da jihar Kaduna. Mafi yawanci duk inda ka ga wa'innan 'yan bindiga lalle yaransa ne, kuma suna nan dubbannai a cikin ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma ba su ɗaya ba ba su biyu ba. Talakawa sun sha fitowa suna kokawa akan cewar lalle a ɗauki mummunan mataki akan wannan ɗan ta'adda Bello Turji, amma ko da wani lokaci sai ka ga an yi yunƙuri kamar za a ɗauki matakin da ya dace, to amma kuma a ƙarshe sai ka ji shiru, wanda kuma wannan ba ƙaramin ci baya yake kawo ma Najeriya ba. Tunda yanzu kowa ya san cewar wannan lokaci da muke ciki lalle na damuna ne, to amma yanzu da dama idan ka shiga ƙauyuku za ka ga 'yan bindigan nan sun sa haraji mai tarin yawa, wanda za su ce lalle duk wanda yake son ya shiga gonarsa ya noma sai ya biya wannan haraji sannan a bar shi ya je ya noma. Kuna gani ko jiya lalle jami'an tsaro sun kai wani mummunan hari akan sansanin 'yan ta'adda wanda suka addabi yankin Gumi, wani gari ne wanda yake jihar Zamfara, wanda kuma tunda damunan nan ta kama gaba ɗaya manoma sun kasa shiga gonakansu su noma, wanda kuma a jiya wannan nasarar sojoji suka samu inda suka ƙwato shanu da dama masu tarin yawa. Sannan kuma a cikin waɗannan 'yan bindigan ma Allah ya ba sojoji sa'a suka kama wani da ransa, wanda kuma a idon jama'a suka harbe shi, sannan kuma aka ƙona gawansa, wanda wannan abun da sojoji suka yi lalle mutanen yankin nan sun ji daɗin wannan abu matuƙa na irin ƙoƙarin da suka ga cewar waɗannan jaruman sojoji sun yi a wannan guri, domin kuma dama haka ya kamata lalle a ce jami'an tsaro suna yi. Amma babban abin da zai baka haushi shine wani lokaci sai a kama 'yan ta'addan nan, wai sai a ce za a je a tsaya a bincike, wanda kuma wani lokaci daga zuwa a yi wannan bincike sai ka ga ɗan ta'adda ya samu ya kuɓuce, tunda kun san har a cikin manyan ƙasar nan akwai wanda da dama za ka ga lalle ana zargi suna da hannu a cikin harkar ta'addanci. Duk da dai wani lokaci mafi yawanci za ka ga ana zargin 'yan siyasa ne wanda lalle ba su da mulki hannunsu, kuma suna taimakon 'yan ta'addan nan ne domin a samu a soki gwamnati mai mulki. Mafi yawanci irin wannan zargin ake yi. Sai dai babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya sha fitowa da irin wannan zarge-zarge, inda kuma wani lokaci yakan kira sunan ministan tsaro kai tsaye, inda ya ce lalle tun yana gwamnan Zamfara yake taimaka ma 'yan ta'adda, wanda jama'a su dai a zahiri sun ga dai bakin gwargwado lalle Matawalle yana ƙoƙari ya sulhu da 'yan bindigan nan ne domin lalle ya samar da zaman lafiya. To amma duk da irin wannan ƙoƙari da yake yi, lalle babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya sha fitowa yana zargin cewar lalle yana taimaka ma 'yan ta'adda, wanda idan ba ku manta ba a kwanakin baya har wannan malamin addini ya fusata, inda ya je ya shigar da wannan babban malamin addini ƙara, Inda ya ce lalle wannan ɓata mai suna da ake yi, to lalle fa ba zai taɓa yarda da shi ba. Don haka idan aka je kotu aka samu wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto da ɓata mai suna, to lalle zai tara mai wani kuɗi mai tarin yawa, wanda kuma a ƙarshe dole babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya biya wannan kuɗi, wanda kuma ya ce lalle in ya kasa biyan wannan kuɗi, lalle za a mai ɗauri na adadin wannan kuɗi da aka yanka masa. To amma kuma daga baya sai aka ji shiru, inda ake cewa lalle wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, lalle wannan maganar nashi akwai ƙanshin gaskiya a cikinta. Sannan kuma idan ba ku manta ba, akwai wani Musa Kamarawa wanda shi ma lalle tsohon ɗan ta'adda ne, wanda kuma a lokacin nan lalle jami'an tsaro sun kama shi cikin mulkin shi ministan tsaro lokacin da yake mulki a jihar Zamfara, wanda kuma shi ma a wannan lokaci akwai faifan bidiyon sana nan yana yawo a kafafen sada zumunta, wanda ya ce idan an kai wannan tsohon gwamna kotu, to yana daga cikin wanda za su ba da shaida na farko farko. Sai dai babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya nuna cewa lalle ba za a ɗauka shaida na farko ba, amma lalle za a ɗauka sa ya je ba da shaida. To ina ganin haka ministan tsaro yana tunanin cewa lalle in an je kotun nan ba zai iya sha ba, wanda kuma a ƙarshe dole ya haƙura. Abin da zai baka mamaki, akwai mutane da dama a ƙasar nan wanda za ga suna fitowa su soki gwamnati, wasu ma za ga irin kalaman da suke faɗa ba su kai na babban malamin addini ba Sheikh Murtala Asada Sokoto, amma kuma sai ga cikin ƙanƙanin lokaci jami'an tsaro sun kama su, sun yi awon gaba da su, wanda kuma lallai irin wannan kamu da ake mutane to da dama shi yake hana wasu su fito su faɗi gaskiya. Wasu kuma za ga duk da irin wannan kamun da jami'an tsaro suke mutane, lallai in sun ga abin da yake na gaskiya za su fito su faɗe shi ko akan wane ne, sai dai in za a kama su a kama su. Kowa dai ya san babban malamin addini Sheikh Bello Yabo Sokoto, shi ma an san malami ne wanda ko da wani lokaci yakan fito ya tsake gaskiya akan kowane ne. To amma kuma wannan malamin addini shi ana yawan kama shi, wanda duk lokacin da ya fito ya faɗi gaskiya, a ƙarshe za ga in akan gwamna ne ko akan shugaban ƙasa ko kuma wani minista ko kuma wani jami'in gwamnati, a ƙarshe sai ga an kama shi, inda ce lalle an kama shi sama da su 30 a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma ana kai shi gidan yari yana fitowa. In ya fito, maimakon a ce da aka kai shi dama an kai shi ne domin ya gyara halinsa, irin maganganun da yake fitowa yake faɗa ya daina faɗa su. To amma kuma wannan babban malamin addini sai kaga ya ki daina faɗan gaskiya, wanda kuma dama kowa kana gani yana kafewa ne akan abin da yake ko mai kyau ne ko marasa kyau ne, tunda kowa san yanzu yan bindigan nan kwata-kwata ba su da gaskiya, azzalumai ne, kullum suna zaluntar al'umma. Amma kuna gani yadda suka kafe kullum da wani salon da suke zuwa kowace rana, kuma kana gani a cikin haka kullum jami'an tsaro suna kama mutanen nan suna kashewa, amma kuma har yanzu ba su saduda ba suka daina wannan ta'addancin da suke yi ko da lokaci. Abin da zai baka haushi shine wannan yan bindiga za ga mafi yawancin su masu shan wahalan daban, masu karɓar wannan kuɗi suna mora daban, tunda ko da wani lokaci dama duk wani abu in ya zo za ga lallai shi babba mafi yawanci za ga ba zai sha wahala ba, shi ƙarami lallai shi ne ke shan wahala. Domin yanzu shugaban yan bindiga Adamu Aliero, kuna gani lokacin da aka hira da shi ya fito kuru-kuru ya ce lalle tunda ake zuwa sata mutane lallai shi ba taɓa zuwa da shi ba, amma yaran su ne suke zuwa. Kuma kuna ji ya ce in aka kamo jami'in tsaro musamman yan banga shi yake kama su ya musu yankan rago. Abin da ya fito ya faɗa kenan. Kuma wannan faifan bidiyo yana nan yana yawo a kafafen sada zumunta, jama'a da dama lalle sun ga wannan faifan bidiyo. Kuma ikon Allah, wai wannan dan bindiga ne a kwanakin baya kuma aka zo aka yi sulhu da shi a jihar Katsina a idan jama'a, wanda a wannan lokaci ya kamata tunda aka zo wannan sulhu take yanke in san samu ne a ce jami'an tsaro sun harbe shi sun gama da shi, amma kuma saboda tsabar son zuciya irin ta ƙasar nan tamu Najeriya, wai haka aka sulhu da shi, sannan kuma ya ɗauki makamansa da shi da mayakansa suka koma cikin daji. Wanda Adamu Aliero an san lalle azzalimi ne sama da shekaru 20 a ƙasar nan tamu Najeriya, lalle yana barna tun ma kafin a san cewar lalle akwai 'yan bindiga arewacin Najeriya. Adamu Aliero yake barna a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma an samu damar da ya kamata a ce an kashe shi lokacin da za a yi wannan sulhu, amma ba kashe shi ba. Idan ba ku manta ba, a shekara 5 da suka wuce baya akwai lokacin da aka fito lalle aka ayyana shi a matsayin ɗan ta'addan da ake nema ruwa a jallo. Amma abin da zai baka haushi shine sai kuma jama'a suka ga wai an zo ana sulhu da shi, wanda a wancan lokaci ba har kuɗi aka sa kimanin kuɗin da ya kai kimanin miliyan 5 duk wanda ya kamo Adamu Aliero akan wannan ta'addancin da yake a wannan lokaci. Amma kuma sai gashi yau ya kawo kansa da kansa, ba ɗauki wani mataki a kansa ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Babbar kotun ta tarayya ta yanke wa mahaifiyar wannan dan bindiga da aka fi sani da Kacalla Batujo shekaru 40 a gidan ajiya da gyaran hali, tare da kanwasa waɗanda aka same su da laifin haɗa kai da kuma kin baiwa jami'an tsaro bayanin yadda za a kama wancan gawurtaccen mai garkuwa da mutane har ma da kashin mutane. Hukuncin dai yana zuwa ne a juma'an nan biyo bayan shari'un da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gurfanar da su a gaban kotun. Waɗannan mata guda biyu dai da ke da alaka ta kai tsaye da Kacalla Batujo an kama su ne bisa laifin alaka da kuma ɓoye ayyukan ta'addanci har ma da tallafawa ɗan ta'addan. Laifuka guda 18 dai aka tuhumi waɗannan mata da su, wanda ilahirin Tuhume-tuhumen ba su iya kare kansu daga kowanne ba. Sai dai tun daga farkon fara wannan shari'a, batun yanke hukuncin ne kaɗai ya fito fili har jama'a suka sani, wani al'amari da ba a bayyana ƙarin abin da ke ɗauke da wannan shari'a ba. Mu koma dai har wa yau babbar kotun ta tarayya wadda ke zamanta a jihar Kano, a inda ta yanke hukuncin shekaru 10 a gidan ajiya da gyaran hali, shi ma bayan samun sa da laifin ta'ammali da harsasai har ma da tallafa.